Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya taho da niyyar gyara wannan makarantu, ba kamar yadda waɗansu state suka yi ba. Aka je aka tafi da 'yan sanda, aka kore su, aka daddake su, aka kama malaman, aka yi kaza. Shi abin da ya ce, ya naɗa wannan kwamiti ya zaga, ya je ya ga yadda makarantar nan take, yaya abubuwa suke, kuma a ba gwamnati shawara. To, taho da muka yi, mun je makarantu da yawa, mun ga an sassaki 'yan marin nan saboda ganin yadda wato labari yake a gari. To amma da muka zo nan, sai muka tarar da mutane a cikin mari a sasari. Abin bakin ciki ma, marin wato da walda aka waldace shi, ba za ka iya kwancewa da ɗan mukulli mutum ya fita ba. In wata masifa ta faru ta gobara ko wani naman daji ya zo ko maciji, wanda yake marin ba zai iya gudu ba. Shi sa da izinin mai girma gwamna muka ba da umarni a sake su gaba ɗaya, kuma a danka su ga hukumar Hizba ta jiha. Hukumar Hizba ita kuma ta nemo iyayensu a dandanka su a hannunsu, sannan mu jira sako na gaba bayan mai girma gwamnan jihar Kano ya samu wannan labari. Sai abin da gwamnati ta ce, gwamnati ce ta samu zaga, kuma mun zazzaga makarantu kamar yadda na faɗa. Waɗansu mun tarar babu marin amma da mutanen. To ai ya rage kuma ita gwamnati ta, amma wannan mun tarar da mari, mutum yana cikin sasari, sasarin da ba zai iya kwanciya ba, ba zai iya gudu ba, kuma an yi masa walda. Mun ce a kwance, an ce sai an kirawo makeri ya farke ko mai walda ya zo ya sa zarto ko wani abu ya kwance. Umarnin da muka samu shine mun tattara su gaba ɗaya, yanzu za mu kai su hukumar Hizba a can bisa umarnin gwamnati a yanke marin, sannan suna hannun Hizba, a nemo iyayensu su karɓe su, kuma mu jira abin da gwamnati za ta yi daga wannan mai girma gwamna ne zai faɗi abin da za a yi. Mu abin da aka ce mu zo mu yi yanzu shine mu ga yadda makaranta take, mu ba da shawara. Za mu ba da shawara a rubuce zuwa ga mai girma gwamna, su kuma za su ɗauki matakin da za su ɗauka. Amma dai shi nufin mai girma gwamna ba a hana wannan karatun ba. Karatun Alkur'ani zai ci gaba, za a ci gaba da yin karatun Alkur'ani. Don haka zai ba da gudunmawa gwargwadon abin da ya gani, amma zaman harka a mari ita ce gwamnati ba za ta yadda ba.
Duk a cikin mari aka kawo su, a ɗaɗɗaura aka kawo su. To mu a nan hukumar Hizba, kafin mu yi wani abu tukunna, farkon matakin farkon da za mu fara shine za mu fara cire wannan abun tukunna, su zamanto sun dawo cikin hayyacinsu. Sannan duk wani abu da za mu ba su na umarni ko sallah ko kuma su kabara ne. Shi wannan marin da ke hannunsu gashi kamar da yake kafafuwansu, wannan marin da ke kafafuwansu, tunda sai riga sun shigo nan, mu doka yadda ta tsara mana cewa ba za mu yi wani mu'amalar su ba sai mun cire wato ainihin wannan mari. Don haka sai mun cire marin, sannan za mu ci gaba da mu'amalar su akan wannan.
Da daɗin da na ji gwamnati ta magana ta ce a kwance mu gaba ɗaya, a ɗebe mana wanzu ƙarana. Shi yasa gaskiya ba a duka, amma matsalar abinci ana yin ta, matsalar ruwa, matsalar abinci duk ana yin ta. Ruwa kofi ake bayarwa, ɗaki ɗaki ake raba ake. To ana duka mu da mun ka to ba a duke mu ba, amma makarantar da muke ana dukan mu.
Abin da ne aka kani, ban son zuwa makaranta ne shi sa aka kani. Ba na son zuwa makaranta shi sa aka kani. Ana horana da ruwa kofi 3 ake ban kowace rana, kuma shinkafa ko cokali 10 ba za ka yi ba.